Uwa, akwai wannan uwa da mini ishara akan haka, kuma na yi bincike na ga tabbata yanzu abin da ke faruwa cikin al'umma shine abin da ya shahi caca, yankan tambola. Wai yanzu cikin lalacewar ƙasanmu ko lalacewar nan wannan gari na Yamai, hatta matan aure ke zuwa yankan tambola kale-kale, feminijar. Wallahi wallahi, gaban idanuna. Dan uwa ya mini ishara akan haka, yace yanzu matasa sun lalace, ba abin da suke yi illa yankan kale-kale. To cikin bincike na, don in bincika in gani haka nan ne, sai na biyo wani wuri da ake yankanta, sai na ga hatta ga matan aure, mace da goyo ta zo yankan kale-kale. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Matasa, ku tashi ku yi sana'a. Wannan haramun ne. Duk abin da ka samu ta wannan hanya, wallahi Allah ba zai taba samu albarka ba, kuma sannan ka lalata rayuwarka. Suratul Ma'ida, aya ta 90, Allah madaukin sarki cewa: ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, lalle ku sani innamal khamru, lalle giya, lalle giya, wal maisiru, da kuma caca, wal ansab, da bautar gumuka. Al ansab jam'i ne na annusub, da bautar gumuka, wal azlam, da kuma kibau da ake halbawa saboda neman sa'a. Allah ce rijisun, waɗannan ƙazamta ne, min amali shaitan, kuma aiki ne na shaitan. Haramun ne yankan kale kale. Ku tashi ku yi sana'a, ya ku matasa. Wai mata aure a bata kuɗin kayan miya ko a bata kuɗin abinci, wai ta zo ta yanka feminijar. Wannan wace irin lalacewa ce? Ku rungumi sana'a, ya ku matasa. Kuma wallahi abin da ke maida mu baya shine rena sana'a. Kai kana nan baka da miliyon kaza, sai ka ce wai inda ina da miliyon kaza da nayi sana'a, inda ina da miliyon 5. Kuma kai baka da jika 5 cikin aljufa, sai ka ce inda ina da miliyon 2 da na buɗe shago. Wai ba za ka iya buɗe sana'a ta jika 5 ba ko ta jika 10? A'a, so nake yi sai na samu miliyon 5 ko miliyon. Gidan wa za ka samu su? Kadiba, Allah maɗaukin sarki ya haɗa shan giya, ya haɗa caca, ya haɗa bi ma'ana bautar wani Allah a aya guda, dan a nuna maka haɗarin da ke cikin wannan abu. Kuma wallahi duk abin da ka samu, ko da kana ci, wallahi babu albarka, kuma istidraji ne Allah yake ma. Kan mutum ya ga yana samu, wai in ce ina samu, wallahi kana samun ma samun naka, wai Allah ya yi hushi da kai ne. Allah ya baka sa'a kai ta ci, sai ka mutu Allah maɗaukin sarki ya shigar da kai wuta. Mu kiyaye. Allah ka kuɓutar da mu daga wannan sharri. Yankan kale-kale haramun ne, dukkan wani nau'i na caca haramun ne.